Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka ƙare mu da ita. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. A jerin gidan lacca na na rikicin kuɗi, yau ina tafa da lacca na guda mai taken "Da yunwa ake koran yunwa". Da yunwa ake koran wata yunwa bayani ne wanda yake da zurfin gaske. Sannan abin da ya sa wannan maganan ta fito, ina so ‘yan uwana su fahimci wani abu guda ɗaya. Duk lokacin da ya kasance kana gina wani abu, to kana cire kwaɗayinka na farko, ka sa jajircewanka na biyu, ka tsaya tsayin daka na uku, ka nema a wajen wa? Allah, saboda shi yake badawa. Ba komai ba ne ya shiga illa yanayin mu'amalan da muke, muna yunƙurin mu taɓa jarinmu saboda muna jin yunwa. To za ka kashe uwar kuɗin kuma yunwan ba za ta barka ba. Rayuwa ba ta da tabbas, kowa ya san da haka. Amma ka sani duniya kuma tana da dalla-dalla. Bahaushe ya ce ta ishi bagaruwa jima. Duk lokacin da ka zo duniya ka kalle ta, za ka ga a'a, gurbin wasu ka tarar da suka batta. To kazalika kai ma za ka bar ma wasu wannan gurbin don domin su ma sai sun tarar da ita. Kana zaune sai ka ga Bahaushe ya yi magana kaman hadisi, sai ya ce kaico, ashe duniya budurwar wawa ce. Da ka kalle ta tsayin daka sai ka ga a'a, ashe budurwar yaro ce ma. To me za ka duba a cikinta illa ka yi sai ka fara kallon ka ji tarihin wane mai kuɗi ya ƙaura, ka ji tarihin wane malami hamshaƙi ya ƙaura, ka ji tarihin malami wane, za ka ji tarihin Alaramma gwani wane, za ka ji tarihin wane kaza. Kai har aka zo kan 'yan bori da masu garaya, aka shafi kan 'yan kuntigi, yau ina Shata, ina Kasu Zurmi, ina Jan Kiɗi, ina Buda Ɗan ta Noma, ina Wali Mai Zaren Gobir, duka suna ina? Har Mai Daji Sabon Birni nan kusa, duk sun ƙaura. To ina, ina, ina? Ka waye gari ka ga cewa iyayenmu, kakanninmu duka ba sa raye, saboda sun zo kaman ba su zo ba. To sai ka ɗauki wannan tunanin sai ka sa shi a ƙwaƙwalwarka, sai ka ga to waɗancan mutanen na kirki da ake ambatansu me suka yi ne? Duk lokacin da wani ya tuna da wani abinsu zai yi ƙoƙarin yi musu addu'a, zai ce Allah ya saka musu da alkhairi, haka ne? To kai mai ka tanadan ma gobenka yanda wani zai yi maka addu'a Allah ya saka maka da alkhairi? To sai ka kori yunwa da yunwa. Mafi yawancin shugabannin da suke ƙasar nan sun ƙi koran yunwansu da yunwa ne. Shi yasa suka bar mutane a cikin halin ha'ula'i suke fama da ita. Sai suka riƙe ta ta zama musu makami. Ya kasance duk lokacin da za su ɗauki wani abin da za su yi awo a kanku, da yunwan suke auna ku. Sai suka riƙe abinci ya zama experiment ɗin da suke gwada shi da ku. Sai ya kasance ba kwa iya jure kwaɗayinku, ba za ku iya koransu ba tunda kun kasa jure mene? Yunwan. So da yunwa ake koran yunwa. Duk ƙasashen da suka ci gaba, ka kalli abin da ya faru tsakanin Hiroshima da Nagasaki, ka kalli abin da yake faruwa a World War da aka buga da Trump, sorry, a World War da aka buga a duniya, China, ka kalli me ya faru da ita. Wane irin hali ta shiga na halin ƙuncin rayuwa? Yau ya China take? Sai da ta kori yunwa da yunwa. Yau ta nuna ma duniya cewa ba ma ita ba, za ta iya ciyar da wasu ƙasashe. Sun yi mun gani, saboda sun ɗauki jirgi suka diza shi da abinci, suka ɗauki wannan abincin suka kai shi Palestine, suka raba ma mutane, aka raka jiragun da jiragen yaƙi, suka ce ma Isra'ila in ta fasa bugo jirgin ta raina Allah da ya halicce ta. Shin Isra'ila ta bugo jirgin? Ba ta bugo ba, sai da ta kori yunwa da yunwa. China sai da ta cire tsoro a duniya, sai da ta takura kanta, sai da ya kasance abin da za su ci ma yana gagaransu, amma suka tsaya suka ce nan ƙasar tamu ce, ba mu da inda za mu je da ya wuce nan. To sai mun kori wannan yunwa da take damun mu, amma da yunwa za mu kore ta, mun yarda mu ji yunwa, amma 'ya'yan da za su zo gabaninmu su gina ƙasar. Yau abin da aka ɗaga a China na gina ƙasar, ka duba ka ga yadda take gogayya a duniya.
To ɗan uwa, kana Najeriya arewaci, ka kasa koran yunwa da yunwa. An ɗauke ka an baka jalin 500,000. A cikin jalin ka siya wayar 150,000. Ka je an ɗinka maka sole, ka siya hula da takalmi. Ina sauran kuɗin? Ka ƙi korar sha'awanka, ta zauna cikin jikinka. Akwai abubuwa uku da malamina ya faɗa min wanda sun fi hatsari. Ya ce da devil, shaiɗan ko, ya ce da wicked people, guda biyu, na ukunsu sai ya ce flesh. To wannan flesh ɗin wanda yake ɗaukan flesh, flesh yana ɗaukan nama na jiki. In ka duba duka jikinka ka zagaya, menene yake ka nama? Zuciya. To in zuciyarka ya kasance is a flesh, ta fi hatsari saboda tana driving ka into angle ɗin da baka shirya zuwa ba. Yes. Bahaushe da ya tashi sai ya kalle ka sai ya ce zuciya ba ta da mene? Ƙashi. Sai kuma ya ƙara wata kalma a gaba sai ya ce dukkanin zuciyar da take da gasa, sai ya ce to kuma ba ta tsinana ma kanta wani abu na kirki. Zuciya mai gasa ba ta zuwa ko'ina. Bari ka ji siffofin abin. In ka tsaya ka tsatsu a matsayinka na ɗalibin ilimi, me ya kamata ka yi? Ka samu profession ɗinka akan abin da ka ƙware, ka riƙe shi for you to succeed in the life. Ka haɗa shi da addu'a. Eh, wane ya kasance wanda yake da ilimi akan gefe kaza. No, an sakan masa. Amma sai aka kawo maka magani, sai ka ga an rubuta mishi ciwo takwas. Sai aka ce ma zai yi maka maganin ciwon kai ɗaya, zai maka maganin ciwon baya biyu, zai yi maka maganin ciwon jiki uku, zai maka maganin ciwon ƙafa huɗu, zai maka maganin ciwon ciki biyar, zai maka maganin ciwon haƙori shida, zai yi maka maganin ciwon ƙurji bakwai. Sai aka ce kai, wannan maganin zai iya maka maganin ciwon basir takwas. Sai kaga kuma a'a, wannan maganin na basir ne. Bayan basir baya maka maganin komai. Sai kaga an ce wannan maganin na ciwon kai ne, wannan maganin na mura ne, wannan maganin na kaza ne. Saboda son banza sai ka ɗauki mai ciwo nawa? Sai aka ce ciwo takwas. Wasu sai a jikin maganin sai kaga an rubuta maka rage zugi. Eh, zai rage maka zugin a wannan lokacin, amma zai barka da nuku a ciki kuma. ‘Yan uwa, kar mu sa gasa a zukatanmu. Allah ya sani dukkanin wanda yake space ɗin nan, a iya ƙanƙanta na ciki ƙaramin mentor wanda na kasance ina cikin manyana, abu ɗaya na yi ƙoƙari na sani, Pi Network, Sidra. Duk wanda ya kira ni a waya, Malam Abubakar Sadiq, ina da matsala kaza, zan ce ranka ya daɗe, wallahi ba ni da ilimi akan abin. Malam Abubakar, Pi ɗina, zan ce Allah ya sa ina da ilimi kuma a kai. Malam Abubakar, ina yin Marina Protocol, wallahi ba ni da ilimi akan Marina Protocol. Malam Abubakar Sadiq, Sidra na, zan ce Allah ya sa ina da ilimi a kai. Ɗan uwa, ina jin ka. Duk lokacin da ka kalla a unguwanku zuciyar da take da gasa, za ka ga duk sana'an da ake yi za ta ce za ta yi. At the end of the day me take dawowa? Abin tausayi. Abin tausayi. Saboda zuciyar da take da gasa tana da rainuwa. Zuciyar da take da gasa tana da ƙawa zuci. Zuciyar da take da gasa tana da wutar ciki. Zuciyar da take da gasa tana da abubuwa mabambanta da take hana ka ka tafi. Me yasa aka faɗa maka haka? There are three dangerous things within you. They are very dangerous. But the most worst part of it, flesh. Zuciya. Flesh. Saboda mene? Ba a ganinta. Ga ta a kai, a siffa, a kamala, mutum ne, baka isa ka raba shi da cewa ba mutum ba ne. Za ka yabe shi a duk inda ka sani. But flesh ɗin shi, an ba shi amana, an yi aiki da shi kaza, an yi kaza, ya za a yi wane ya haka? Flesh, zuciya. Ita take rebelling ɗinka kai raping zuciya. Ita take rebelling ɗinka ka je ka ɗauki abin da ba naka ba. Zuciya. Ita take kitsa maka aikin alfasha. Zuciya ce take sa mutum ya kashe nashi. Zuciya ce take alƙanta maka cewa ya za a yi wane ya fi ka samu. Zuciya ce take naɗa maka abubuwan da za kai. Ita ce one of the most dangerous abu, wicked and dangerous within the cycle of a man. To ya za a yi ka kori yunwa? Economically, poverty drive poverty. Economically, Economia, in ka kalli what a poverty drives poverty, abin da yake koran yunwa yunwa ne. Me ya kamata ka yi? Sai ka tsaya sai ka kalla. Ni ne nake da shago ko aka aje ni a yaron shago, sai na tabbatar da cewa wannan shagon da aka aje ni a ciki, bawan Allah da ya kawo ni wannan shagon, in na tsaya aka haɓaka arzikin tare da ni, zan amfana, shi ma zai amfana. Kai, wata sa'in yana kasancewa ma kai da kake shagon ka fi mai dukiyar amfana da shagon. Amma sai ka kasa koran yunwanka da yunwa, saboda mene? Ka ƙi yarda ka gina gobanka, ka ƙi yarda a tara dukiyan da kai, ka ƙi yarda kai abu. Sai aka ce wancan ma ba dukiyarka ba ne, maybe let's say a ce naka ne. Akwai mutanen da kuka sani, kun sha ganin su, waɗanda suke tura barar rake ko baro na mangwaro. Wani kaga yana sai da makarya ko magarya ko taura, wani kaga yana sai da aya, wani kaga yana sai da gyaɗa, wani dabino, wani kaga yana kaza kaza kaza. Kai, wani goro yake talla a kai. In ka ɗauki kuɗin goron nan ka bashi duka na tar na farantin goron duka, ba za ka ga sun zo wucewa suna kan tafi ba? To ka riƙe su, ka ce musu abin da nake so da ku, ka siyar da goron. In ka haɗa kuɗin goron bai wuce jalin 10,000 ba, wani 15,000. Amma a haka za ka ga yana sai da goron, yana saving, yana sai da goron, yana cin abinci, yana sai da goron, yana tura ma iyalan shi kuɗi a gida a jalin 20,000 ko 15,000, wanda in ka tsaya za ka ci abin da kake so, wannan kuɗin ya tafi, sai gobe ka ƙara neman wani abu. So sun yarda su controlling economic cash flow ɗinsu saboda su kori yunwa da yunwa. Ba komai suke yi ba, suna gina gobansu ne. Yau in ka gan shi da ƙaramin faranti, gobe da me za ka gan shi? Da babba. Wanda yake tura baro yake siyar da takalmi, za ka ga wata rana ya kama shago, ya kori yunwa da yunwa saboda goben shi ya ji daɗi. This is the idea da ya kamata most of pioneers ɗinmu, most of Sidarians ɗinmu, most of crypto holders ɗinmu to go into it. But they fail because they bounced and they cannot understand the simple law of liberty. Law of liberty. Wana ya aka yi ne? Example of law of liberty, bari ka ji. Ah, Malam Abubakar Sadiq, yanzu a ce a matsayinka na mentor a ƙafa kake yawo ko a mashin kake ko a wani kai zo da Allah, for olden days an cire wannan abin da ya kamata ka yi, kai da kake da community. Ni kaga na yi amfani da community na, kaga yanzu na sai mota, na yi amfani da community na, maybe ina gina gida, na yi amfani da community na, maybe ina kaza. Daga zaran da ya cika ce okay, to ga motan, ya zuciyarka take da kuɗi? Za ka tafi, wani zai tafi, wani kuma abin zai dinga mishi yawo a rai. Amma menene? An zo an alƙinta mishi cewa a yanayin yanda yake bai kamata ya zauna redundant haka ba. Sai ya karɓi wannan tayin, sai ya tunanin ai yaran ba za su fahimta ba, zai iya manipulating ɗin ƙwaƙwalwarsu, zai iya kaza, zai iya kaza. Kafin ka ce kuturu, za a kawo platform, zai ɗauko platform ɗin ya kawo ya tura musu, ya ce ku zo ku yi kaza, ai a duniya ne kana mentor baka amfana da komai whatsoever. At the end of the day sai aka tafi aka samu failure a duk abin da ka zo ka sharaɗanta ma yaran. Maybe platform ne an gudu da kuɗin, maybe kan can kaza ne an yi kaza, maybe ilimin da kake so ka ba da baka da shi. Da wa za su haɗa ka? Da Allah. So ba kai following law of liberty ba, ka yi bouncing a wajen. Malam, na samu kuɗi, ah, wallahi wani malami na samu a can jikin babban saura, ko wani mutumi na samu a can jikin babban saura, yana mun kaza, yana mun kaza, yana kaza. In ka zo hanyoyinka za su buɗe, ƙofofinka za su saki, kaza zai faru. To wane ka kai ni mana. You bounce on law of liberty. Law of liberty acts to drive you in the process of Allah subhanahu wa ta'ala. Waye yake bayarwa yau, gobe ya baka, jibi ya baka, babu gori? Allah ne. Then where do you think you are going? To him, the merciful. Shi dai Allah nan. To Allah ya mana. Ya za mu kori yunwa da yunwa? Kun ga Pi, kun ga Sidra, tana da law of life cycle ita ma. Kuma ka sani duk abin da kake wulaƙanta shi, yau da gobe sai ya zo ya baka tsoro. Kun ga wannan sakin da kuke yi ma Sidra ₦80, Sidra za ta rama fa, za ta rama. Kun ga nuna ko in kula da kuke yi na tafiyan Pi Network, ai yana exchange.
Kawai a buga a kwashe, zai rama fa, saboda ya rama within Ethereum, ya rama within BNB, ya rama within Bitcoin, ya rama within coins, altcoins ɗin nan duka sun rama, duka sun rama. So sai na iya holding, sai na kasance ina da persistency, sai kasance ina da dream target, sai kasance ina buƙatan wani abu da ake kiran shi focus, sai nake buƙatan determination, sai nake so in je promised land. Dole sai na ji yunwa. Haka ne? To in kori wannan yunwan da yunwa mana, saboda in koyi zama da matsala, saboda ita ta kasance abu ne wanda ake koyan zama da ita. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, Kryptonians, yanzu in ka kalla zaman Dr. Nicholas a wannan day of consensus ɗin nan da aka yi na 3 days program, abinda zai baka mamaki a wajen pioneers mafi akasari ko a wajen future influencers da suke ba da different narrative akan Pi Network, while they refuse to go deep into it to understand what is the mission, the target ɗin da Pi Network ya zo da shi. Da Dr. Nicholas ya zo, sai ya amfani da psychology, sai ya amfani da philosophical way of information, sai ya amfani da non-verbal communication. Menene? Sai ya kasance abinda mutane suka yi expecting from Dr. Nicholas, sai ya muting kanshi, sai ya ɗauko word guda uku, ya ce blockchain, AI and smart contract. To mu tsaya a nan. Who is Satoshi Nakamoto? Who is the first person that created a smart contract on blockchain? Then what are the roles of AI in the world? Wannan abin ya kamata ka ɗauka kai breaking ɗin shi into pieces. Thirdly, da suka ce they are going to announce something about ecosystem. Ecosystem mene? Announcement. On that very day of ecosystem announcement, sai suka nunar maka da sun sa $100 million plus Pi ga suwaye? Ga waɗanda ya kasance they are very idiotic somebody. They have an idea da za su iya building a app utility that is going to be accessible within the community in the world, saboda ya zama ma mutane sauƙi. Sai suka yi funding ɗin 100 million. A cikin 100 million ɗin nan sai aka ce to, ka zo a matsayinka na wanda yake da talent, ka iya ƙirƙiran wannan abin, ka iya ƙirƙiran wannan abin da mutane za su samu simplicity yanda zai je to day to day people, day to day people, do to do people in the world. To sai aka ce za a ɗauki maybe $5,000 a baka as a crowdfunding contribution for you to make it works. $5,000 maybe a baka, ko kuma a baka worth of Pi na wannan adadin. Just a samu a hura maka wani rai da zaka miƙe in the what? Ecosystem. Me ake so a amfani da shi a ecosystem? Utility. Me ake so a nuna maka? Pi kuɗi ne. Yes, my brother. But ka gane? Mm-mm, baka gane ba. Sai ake nunar maka da cewa a'a, duk wannan abin da kake gani ba haka bane. Already tunda Pi yana exchange, nobody is doubting and nobody is going to deny it. Even if you are a fool, you won't believe. Saboda mene? Kaga Pi a exchange, amma nawa yake buga maka? Shin maganan ecosystem ɗin da suka yi a dashboard ɗinsu da ganin Pi a exchange, wanne ne ya kamata ka kalla, ka tsaya ka ga shin wancan ecosystem ɗin wai wane irin gini ake yi masa ne har yanzu? To amma ba za ka iya zuwa wajen wancan ecosystem ɗin ba sai ka kori yunwa. Da me? Da yunwa. Saboda gobe wadatar ta zo, ko inda kake ba wanda zai hango ka ya ga alaman yunwa a tattare da kai. Saboda jiya sai da na dage na kori yunwa da yunwa. Sidra Magaryar Alkhairi ta gama tsara dukkanin farashinta. Sidra Magaryar Alkhairi a just write up ɗinta da na gani, sai ta faɗa wa mutane a duniya cewa they have concluded both the price and something, but sai suka ɗan tsaya, because in suka tsaya suka yi initiating ɗin price ɗin, everybody suka gani on the DEX, da yawan mutane they are not going to create an ecosystem for the Sidra project, and ba zai wishing ɗinsu good to reach where they are heading to ba. So it's very good of them su tsaya yanzu su holding that part, saboda mutane su ci gaba da fahimtar what is the important the ecosystem ɗin Sidra ya zo yi da shi. Shi yasa suka yi initiating an idea. Ka je kai creating idea, ka sa a Sidra Stack, ask people to invest, look for customers, Have a marketing strategies. Let them understand me ka zo yi, wane irin boundary ka zo tsinka, kai ka zo kai bondage ɗin da kake so ka tsinka. Me ya kamata ka yi ka kama mutane sauƙi? What are you going to do in life to make it easier for mutane? Sai suka ce iya abin da suke da buƙata Sidra Start, ka je ka yi marketing a sa maka Sidran, ka ƙyale musu harkan innovation ɗin, ka ƙyale musu harkan design ɗin, ka ƙyale musu harkan kan computer graphic ɗin, ka ƙyale dukka. Suka ce ka bari su Sidra za su maka, kuma after sun maka za su yi crowdfunding ɗinka da $10,000. Nawa Pi Network suka sa a cikin ventures ɗinsu? $100 million. Me ka kalla? Kamanni. Ɗan uwa, ka fahimci inda waɗannan abubuwan suke so su tafi? Ka fahimci me yasa suke ta magana akan KYC? Yanzu KYC shi KYB ɗin da ake yi na Sidra. Pi suna KYB. Yanzu Sidra me suka zo suna yi su ma kamfanoni? KYB. Me Pi suka yi jiya? KYB. Me suke yi yau? KYB. Kai individually suke ma KYB a company. Me ake da buƙata a kamfanin ka? Requirement wane iri? Ka san dalili? A ciki zaka ga an sa maka UBO. Wannan business ownership ɗin nan ake da buƙata, kana da shi. Identification, za ka yi amfani da e-passport ɗinka, international passport, za ka yi amfani da driver license ɗinka, za ka yi amfani da mene? ID document ɗinka of any number. Sai suka ce in order to prevent anything concerning money laundry. Ɗaya, ka gani? Financial issues biyu. A cikin KYB na Sidra fa. Sannan a zo a yi accepting ɗinka fa. Sannan a ciki akwai website ɗin da zaka je ka buɗe da yi worth almost 100,000 ko more than. Shin kana tunani as a single handedly person zaka iya? Zaka iya in kana da kuɗi. But menene guide up ɗinka? So da waɗannan mutanen suka tuntuni na ga abin, na ga yana da ɗan wahalar da mutanenmu is going to be a big slap to their face. Me ya kamata ka yi? Waɗanda suka samu suka tsallake, tun da gabaki ɗaya muna yi don al'umma ne. We wish them good. Fatan alkhairi. Mun ji daɗi da Ubangiji ta'ala ya sa aka samu a arewacin Najeriya, ba sai mun tsallaka wani gari ba. Fine. Yanzu wane tsare-tsare kuka yi mana yadda zai simplify ma jama'a? Wane irin taimako kuka yi mana yadda zai simplify? Okay, to muna nan muna making arrangement. Za a yi kuma insha Allahu za a yi abin nan ta yadda mutane za su yi san barka. To masha Allah, muna jiran ku. Suka je suka gama tsare-tsaren su suka zo sai a tafi a yi voice a faɗa ma mutane. To wannan KYC ɗin is optional ga wanda ya ga ba zai iya zuwa ya ba da ko kuɗi za su karɓa ko Sidra ba, to zai iya jira, amma suka ce za ka iya daɗewa fiye da yadda kake da ɗaya yanzu. You understand? Shine optional ɗin. So ‘yan uwana Sidarians Pioneers masu ɗimbin albarka. Yana da kyau dukkanin abin da za mu yi mu sa juriya a ciki, mu sa haƙuri. Dukkanin wanda ya amfani da haƙuri, rayuwar shi tana masa daɗi. Kazalika rayuwa ba ta iya daɗewa ta yanda kake tunani za ta zo maka. Duniya tana iya juyawa saboda ta juya ma wasunka, amma duk lokacin da arzikinka ya tsaya, kun fayakun ɗin ya hau a kanka, wallahi ko shawara in ka bayar kuɗi yake komawa. Wallahi in ka taɓa samun kuɗi za ka tabbatar da haka. Duk lokacin da ka aje waya ka riƙe ka saukar, za ka ga bayanin kuɗi ake maka. Kuma kuɗin da za ka samu riba ba tare da ka sa sisin kwabonka ba. To haka samun kuɗi yake. Amma nuna ƙarfi da tada jijiyar wuya da ni mai wayo ne bai sa ka ka samu arziki. Iya abin da zai iya kai ka kawai tarkon tsuntsu, saboda tsuntsu mai wayo a ina ake kama shi? A wuya. Ka kalli yanayin yadda mahaifiya ta kasance garkuwa lokacin da take da juna biyunka, ta sha wahala, wata ba ta iya cin abinci, wata saboda tausayi ko son ta ji wani abu, za ka ga ta zo maka da strange abubuwa. Haka a matsayinka na uba ko miji za ka daure. Kana kallon irin yanayin yadda Allah ya bata juna biyu. Akwai waɗanda sun fi shekaru adadi ba a taɓa jin kukan jariri a gidansu ba. Ubangiji ta'ala ya zo ya ba aka haife ka. Iyayenka wajibinka ne ka yi musu biyayya. Ka gama da iyayenka lafiya, yau ya duniyar take juyawa da kai? Ina ga ɗan uwa iyayenka suna fushi da kai? Ina ga ɗan uwa kana tada kalamai manya-manya a kansu? Ina ga ɗan uwa kana ɗaga musu murya?
Ɗan uwa, ya za a iya kasance mahaifiyarka ba ta jin shauƙi ko farin ciki akan cewa kai ɗanta ne? Billahi duk abin da ka taɓa sai ya lalace. Wallahi tallahi. So yana da kyau mu fahimci iyaye wasu zinarai ne Ubangiji Ta'ala ya bamu. Ba abin da yake da rufin asiri a duniya irin iyaye. Muna yara lokacin 'yan banga aka kama wani yaro ya saci TV black and white, aka ɗauro shi. Da 'yan banga in aka yi maka irin wannan kaman za su kama ka su ɗaure ka, sannan su biyo da kai ta layinku saboda kowa ya ganka, sannan ko su ɗaure ka a jikin falwaya ko wani abu daidai danganci irin wannan. Sai wani yaro ya je sata aka kama shi ta tasan masa, sai 'yan banga suka ɗaure shi, suna tafiya suna mishi bulala yana rawa, suka biyo da shi ta cikin layi. Mahaifin da ya gani ya tashi ya shiga gida. Mahaifiyar tana gida ta fito da gudu, tana ta riƙe kwamandan 'yan bangan tana, "Ɗana ba ɓarawo ba ne. Yanzu wane ka yarda wane ɓarawo ne? Bai taɓa sata ba. Ni ɗana ba ɓarawo ba ne." Abin gwanin ban tausayi. Tana faɗan wannan maganan a bakinta saboda ta san zafin haihuwa yanda ta tsuguna ta haife sa. Amma za ka iya wayan gari yaro ya taso baya ganin iyayensa da kima ko mutunci, baya girmama mahaifiyarsa, ba ba ba. Wani ma a matsayin shi na wanda Allah ya rufa masa asiri, za ka ga ya riga ya danganta wani guri da iyayensa. Ko ya ga iyayen talakawa ne sai ya harambansu, ko ya ga cewa ai ba nasu ba ne sai ya dinga amfani da sunan baban wani ko wani abu makamancin irin wannan. In ka duba a matsayinka na hankali za ka ga cewa akwai da na sani a ciki gaba kaɗan. Iyaye suna da fa'idan gaske wanda yana da kyau mu nemi mu gama da su lafiya, saboda Ubangiji Ta'ala zai yi mana albarka a ruhinmu, kuma zai kasance 'ya'yan da muka haifa za su bi mu kamar yadda mu ma muka bi namu iyayen. Babban abin da na faɗa maka ranan akan issue na Pi Network, sai nake ce maka learn to hear the voice of silence. Ya kamata ka koyi yadda za ka jin muryan shiru. Sidra sun yi shiru. Shin have you learned the voice of silence? Pi kawai kana ganin abubuwa ne na tafiya. Have you learned the voice of silence? Shin ka fahimci murya na shiru? Yeah, psychologically, non-verbal communications. Za ka yi amfani da IQ ɗinka ne. Just for you to understand irin abubuwan da suke tafiya. So Dr. Nicholas ya amfani da mene? Da IQ ɗin shi, saboda baya son ya fitar da wasu maganganu akwai investors, baya son satan idea, baya son kaza, baya son kaza. Ba zai je magana akan farashi na Pi ba, saboda dalili farashin Pi is being created by value within the community humans ba, and blockchain is going to capture what humans mutane da suka yi validating akai. So this is the voice. Learn to hear the voice of silence. Ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah Ta'ala ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrufi da shi. Amin ya hayyu ya qayyum. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum Abubakar Sadiq. Da yunwa ake koran wata yunwa.